Sannu.
Sannu baba.
A yi haƙuri, lokaci na taho.
Baba, dan Allah dan Annabi ka daina faɗar haka, in Allah yadda ba mutuwa za ka yi ba. Insha Allahu baba zan yi hankali. Ka bar komai a hannuna.
Dahiru, bar wannan magana. Ka yi nisa.
Haba Ɗahiru. Kaka jefa shi kafa ka je ka kashe baba fa.
Dan Allah, ko ka san wani dan gwamna a gurin nan?
Wallahi ba zan ci amanar ka ba. Ba fa yau fa muka fara abun nan ba. Kai ka sani ina baka 10% a harkar nan, amma na ma alƙawari in dai harkar nan ta fada zan baka 30% a cikin wannan abun. Wallahi ba karamar harka bace ba.
A'a, haka ne Ɗahiru mana, a'a.
To, kun san kuɗin mutane nake juyawa fa.
Na sani wallahi.
Wai ma kuɗin nan nawa kuke nema ne?
Baki same shi a waya ba ko?
Wallahi har yanzu ban same shi ba.
Amma me hakan yake nufi? Tunda muka kai wa gayan nan kuɗi ba mu sake samun shi ko a waya ba.
In ban da abinki Bilki, wataƙila wani uzurin ne ya tsayar da shi. Shi yasa ya kashe wayoyinsa na tsawannin wannan kwanakin, shi yasa ma bai kira ni ba.
Allah ya sa haka ne, saboda ni gaskiya na fara tsorata da lamarin wayannan.
Kin ga Bilki, ki daina min irin wannan bakin. Wannan ai mugun baki ne. Shi dan gwamna ne, me zai yi da wata miliyan 2 mu? Ni fa al'amarin Diji wallahi ya fara bani tsoro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan baki da zuciya ne. An gaya miki nan gidan mutane. Gidanmu ne. Baki da gida ne.
Kai dan Yarba, in ka ƙara shiga harkata sai na ci mutuncinka. Kai nan gidanku ne?
Me mashin fa na ɗauko, kuma ka san drop na ɗauka, don haka ku biya ni.
Kuɗin babur ɗina san ba zai fi ƙarfi na ba. Nawa ne kuɗin babur ɗin?
20,000.
Yawa DJ ta amince za ta yi mana aikin?
Kai in banda abin ka Dauda, in dai wannan matar ce akan kuɗi babu abin da ba za ta yi ba.
Ka san ta yi rantsuwa wancan deal ɗin da muka yi a gidan marayu. Ta ce ba za ta sake mana aiki ba.
Gaskiya Dauda kana ban mamaki, in dai Hajiya ce akan ₦1,000 za ta iya karya rantsuwar da ta yi.
In dai wannan ne fa baka da matsala.
Sai ka mana! Malam!
Ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji.
Idan na fusata ana samun matsala. Waye kai? Saboda ban taɓa ganin ka cikin gidan nan ba.
Eh, Allah ya taimake ki, ni ne sabon mai gadin da abban ku ya kawo cikin gidan.
An maka bayani akan dokokin gidan?
A'a, ba wanda ya faɗa mu wani.
Me alaƙar ka da ‘yata Fatima?
Kai wani irin daƙiƙin ƙauye ne? Bokon dare kai?
Duk wani motsi naku a cikin gidan nan babu wanda ban sani ba.
Wani kina jin abin take cewa?
Ni za ka ce ƙarya ake maka?
A family crisis is a situation that marks a turning point in a family when things cease to go on unusual in the family. As a result, some certain situation are charged going on to the family.
Kin san mutumin ne da na kwarkwara mai wonin kuwa?
Ai ni ba zan zauna in dinga mutum wannan bayanin ba.
Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan cas.
Na tara ku ne saboda wannan mutumin.
Ba ni da haƙƙi. In a way of managing the crisis, family should plan and prepare for the properly before each new arrival of the chaos involving in something aspect shall be a danger. Ba ni da haƙƙi.
To fa in dai babu wanda ya shiga, sarƙa ta nema na rasa, tabbas sai ka ɗauka.
Sarƙa kuma?
Eh, to wa shiga ɗauka?
Tashi ka bar gidan nan.
Ya haƙuri.
Na rantse da girman Allah sai ka bar gidan nan, na fi biya da gudu.
Ba ni da haƙƙi. Executive producer Lawal Ahmad, producer Abdullahi Tarore, and directed by Malam Aminu Asaraf, and assistant directed by Usain Lambadaya. Ba ni da haƙƙi. And watch the movie. The saga is about to begin.
Kai.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Kano Top TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 9 na dare.